Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafe da wannan zazzafan littafi mai faɗakarwa da ƙayatarwa, wato littafin Minal Walamin na marubuciya Zai Yabo, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada, wato Nabilan Silobantin S&S, zan karanto muku duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da ƙayatar da ku, wato tashar Zafafa Biyar TV.
Yau Ummi ta tashi ba ta jin daɗin jikinta, da ta miƙe sai jiri. Shiru, mami bata ganta ba har la'asar. Kullum tana zuwa su gaisa su yi hira. Mami ta ce wa Mujib, "Wai lafiya ban ga Kwaise ba?" Mujib ya ce, "Ni ma yau ban ganta ba." "Kamar ya baka ganta ba? Baka je ka gaishe ta ba ne?" Ta faɗa cike da faɗa. "Na je, aka ce tana bacci." "Oho, bari na je ni na ga lafiyar tata." Alamin ne ya faɗa wa Ummi mami ta zo. Ta miƙe da ƙyar tana jin jiri ta same ta a falo. Zama ta yi tana mai da numfashi cike da kulawa. Ummi ta ce, "Lafiya? Ba kya jin daɗi ne?" "Tunda na tashi jikin na sai a hankali, kasala, jiri da yawan tashin zuciya." Dariya mami ta yi ta furta, "Alhamdulillah." Da mamaki Ummi ta kalle ta. Al'amin ya kusa samun kanwa, don wannan karan insha Allahu mace ce. Ihun Al'amin suka ji suka juyo suna kallon shi. Tsalle yake yana faɗin, "Ummi za ta haifa min little sister da zan riƙa goyawa." Dariya ya basu. Mami ta ce, "Yanzu kwai sai baki san ciki ne da ke ba bayan signing na masu ciki ya bayyanar miki?" "Wallahi yaya ban sani ba." "To ciki ne da ke, amma tashi mu je asibiti don ki ƙara gaskatawa." Mami ta ja mota zuwa asibiti. Dakta ya tabbatar musu ko tana ɗauke da ciki na wata 2. Ummi ta yi murna sosai har bakinta ya kasa rufuwa. Haka suka dawo gida, kowannen su fuska ɗauke da annuri. Baffa ma ya ji daɗi sosai. Alamin throughout ranar fara'a yake, halin shi na nan murtake, fuskarsa bai motsa ba. Duk wanda ya gani sai ya ce mishi Ummi za ta haifa mishi little sister. Duk wanda ya gani sai ya farta masa cewar Ummi za ta haifa masa little sister. Lokacin da cikin Ummi ya fara girma, kullum Alamin sai ya shafi cikin yana faɗin, "My little sister, I'm eager Ummi ta haife ki. I love you so much." Ya kissing cikin. Ummi ta kalle shi ta yi murmushi. Yanzu ko laifi yayi ta ce idan ya ƙara ba za ta haifa mishi little ba, to ba zai ƙara ba. Yana kan keke yana zagaye gidan. Baba mai gadi ya ce, "Aminu, ka koma cikin gida, zan yi shara." Ko kallon mai gadin bai ba, halin miskilancin ya motsa. Halin miskilancin ya motsa. Aminu ko kallonsa bai ba. "Aminu, baka ji ina magana ba ne? Ka yi shararka, na hana ka ne? Kuma kar ka sake ka watsa min datti dai." Baba mai gadi ya bi yaron da kallo, a ran shi ya ce, "Yaron nan sai ya yi isa, tun yana ƙarami ma kenan." Bayan wasu watanni, Ummi kwance kan doguwar kujera, cikinta ya yi tsini sosai, za ta iya haihuwa at any time. Alamin ya zo yana faɗin, "Ummi, tomorrow is my birthday, me zaki bani gift?" Ta shafa kanshi ta ce, "Zan maka addu'a sosai and I will surprise you with the best birthday gift ever." Ya kama hannunta ya kissing ya ce, "I love you, Mom, zan je wurin bafana na gaya mishi." Ya fice ba tare da ya jira me za ta ce ba. Ta bi shi da kallo tana addu'ar Allah ya raya mata shi ya sa ta haihu lafiya dai. Washe gari ta kama Alhamis. A ranar Ummi ta haihu, ta haifi santaleliyar yarinya mai tsananin kyau, gashin kanta a kwance lif har ya sauka kan fuskarta. Nurse na gaya musu mace ce, mami ta rungume ta. Alamin a guje ya shiga ɗakin haihuwar da shi aka zo don kafewa yi sai da ya biyo su. Shi ya fara ɗaukar bebin ya ce, "Wow, my little sister is so beautiful. Ummi, kin bani best birthday gift." "Yes, my boy, na baka kam." Ya tsira bebin ido yana jin wani farin ciki na ratsa shi. Mami ta ce, "Ba mu ganta." Ya make kafaɗa, "Ku gani a hannuna, tana bacci, kar ku tashe ta." Al'amin, fa an yi kanwa, ba za mu tashe ta ba, ganin ta za mu yi mu sa mata albarka. Ya ce, "Ga ta to mami, ki mata addu'a da yawa." "To," ta ce masa. Labari ya bi dangi, Ummi ta haifi mace. Kowa murna yake, kakanninsu Dada da Hamma ba ƙaramin murna suka yi ba, Baffa ma baki ya kirfuwa. Su Mubarak an sanar da su kuma an tura musu hoton baby, sun yi murna matuƙa, suna ta yaba kyanta, suna jin kamar su gansu a Naija. Al'amin ya kasa ya tsare yana manne da baby ya ta kissing ɗinta, yan barka ma da ƙyar ke ba su ita. Habib yana ganin bebin ya ce ya samu mata. Yan uwa kowa ya ce an bashi. Ummi a ranta ta ƙudiri idan baby ta girma Habib za ta aura ma, ko don matsayin Salma a wurinta. "Ba na matata in gani," Habib ya faɗi. "Ka nemi matar taka. My little sister ta wace ne kaɗai." Habib ya dariya, ya lura lamarin Al'amin har da yaranta, ya ce, "To ba ni little sister ka na gani." Ya miƙa mishi yana cewa, "Ka riƙe ta sosai, kada ta tashi ta kuka, kar ta faɗi." Habib ya ce, "To yayan baby." Ya tsura mata ido a ran shi ya ce, "Allah ya halitta a nan, ba ƙaramin kyau bebin nan za ta yi ba." Ya sumbace ta a goshi. Al'amin ya ce, "Wa ce ka mata kiss? Ba ni ƙanwata." Ya karɓe ta, Habib ya murmushi. A school kowa sai da ya sanar ma an haifa mishi little sister, har wayan da bai.
Har waɗanda bai taɓa ma magana ba a ranar ya musu. An yi suna wanda ba taɓa yin irinsa ba. Yan uwa duk sun halara. Yarinya ta ci suna Amina, wato Minal, wanda Alamin ne ya ce a sa mata. Kusan aku aka musu da Minal, rabin pictures na sunan na Alamin da Minal ne. Ummi na rainon Minal, wacce Alamin ya ɗauki son duniya ɗaura a kanta. Da ya ji kukanta zaka ga hankalinsa ya tashi, ya bata fuska kamar zai kuka. Idan yana gida to tana hannun shi, har goya ta yake. Habib Allah ya ɗora mishi son Minal. Addu'ar shi Allah ya sa idan ta girma ta ƙaunace shi. Sau da yawa yakan so ɗaukar ta, Alamin ya hana shi, sai ya murmushi ya ƙyale shi. A ran shi ya ce wata rana za ta zama mallaki na, ya zama ni kaɗai ke da iko da ita. Su Mubarak tun da suka tafi school ba su dawo gida ba. Baffa ne ya yana musu dawowa, ya ce sai sun kammala. A ganin shi dawowar su hutu zai kawo cikas a karatunsu. Yakan ziyarce su akai-akai kuma ba su rasa komai na buƙata ba, dan duk wata yana tura musu kuɗi. Minal ta fara wayo, a koda yaushe tana hannun Al'amin, ba ta yarda da kowa sai shi. Sai fa Ummi, shi ma idan yana school da ta gan shi za ta fara zullo alamar ya ɗauke ta. Ga family na tsananin son ta kasancewar ta mace tilo ɗaya. Baffa ma ya ɗauki son duniya ɗaura a kanta. A lokacin da ta isa yaye tana shekara 1 da watanni, Alamin yana firamare 5, ya kafe akan shi zai yaye ta. Ummi ta ce, "Al'amin, banda abunka, ina kai ina yaye?" Ya haɗe rai ya ce, "Ummi, kina mai da ni yaro. I'm a big boy." Ta fashe ta dariya ta ce, "Al'amin, ba dai son girma ba, wurin da zan kai ta fa." Dukawa ya gabanta ya kama kafarta. "Ummi, please, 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 tashi zan bar maka ita." Tsalle ya rungume ta tare da mana mata kiss a goshi. Minal ta koma kwana ɗakin Alamin, a ƙirjin shi yake sa ta, bata minti 2 take bacci. Abinci a baki yake bata, kulawa ta musamman yake ba Minal, wanda hakan ya ƙara musu so da shakuwa tsakanin su. Ya shirya cikin uniform zai tafi school, ya ɗauko ta a kafaɗa tana bacci ya kai ta ɗakin Ummi. Yana ajiye ta, ta buɗe ido ta miƙo hannu alamar ya ɗauke ta. Ɗaukar ta yayi ya kai ta falon wurin Ummi, har ya kai bakin ƙofa ya ji ta tsandara ihu, ya dawo a guje ya ɗauke ta ya shiga share mata hawaye ya ce, "I'm so sorry, my little sis, ba na son kukan ki fa." Ai kam ta shiru tare da kwantar da kanta a jikinsa. Yana shafa bayan ta. Ummi ta kalli Habib da ke zaune kan dining table yana breakfast. WAEC suke ba shi da paper, so ba za shi school ba yau, ta ce. Karɓe ta hannun shi ya wuce school. Yana taɓa ta ta fashe da kuka. Alamin kamar mai shirin kuka ya ce, "Ummi, ba zan je school ba yau." Cikin faɗa ta ce, "Miƙa mishi ita ya wuce kafin ranka ya ɓaci." Haka ya miƙa mishi itan tana kuka, shi ma ya fita yana gwawa yana share hawaye, zuciyarsa na ta farfasa. Ya buga ƙofar falon da ƙarfi. Ummi da Habib ba irin lallashin da su mata ba da shiru. Ummi ta ji dama ta bar shi ya zauna din. Dabara ta faɗo wa Habib, ya yi searching hoton Alamin a wayar shi ya nuna mata, ta fusgi wayar tana nuna shi sai dariya. Ummi mamaki ya cika ta. Ta tsaya tana kallon ta. Habib ya ce, "Ummi, ya kamata ki rage kusantar Alamin da Minal saboda gaba." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Kana tsoro ne nan gaba ta ki zama gidanka ta ce sai da Alamin? Ka kwantar da hankalinka yanzu har da yaranta." Ya murmushi ce, "To Ummi." Ya ji natsuwa don fargaba shi kam yake yi. Alamin ko a school ba wanda ya yi magana, kan shi ɗaura kan desk yana hucin zuciya. Duk teacher da ya mishi magana baya daga kai ya kalle shi. Last period mathematics teachers ya shigo, he is very strict. "Aminu, get up," teacher ya faɗa a tsawace. Alamin ko ya zo bai ba. A fusace teacher ya ƙara cewa, "Are you deaf? I said get up." Ya sake yin banza da shi. Ya sake banza da shi ya karasa seat ɗin shi, ruler da ke hannun shi ya shiga buga masa a baya har ta karye bai motsa ba. Teacher ya tsorata da al'amarin Al'amin ɗin, ya ƙyale shi ya ci gaba da teaching ɗinsa. Shatin bulala ne gaba ɗaya a bayan shi yana mishi raɗaɗi sosai. A gida bai sanar da kowa ba, Minal kawai ya ɗauka ya ɗakin shi da ita, ya zaunar da ita kan gado, ya canza kaya, ya feshe turare, ya fesa turare. Al'amin gashi yaro amma sai son gayu da turare abubuwa yake tamkar babba. A tare suka ci abinci, yana bata a baki, in dai ba Al'amin ya bata ba to bata ci. Suna gama ci ta fara nuna mishi baya alamun ya goya ta. Ba musu ya ɗauke ta ya goya, duk da raɗaɗin da zafin da yake ji bai sauke ta ba sai da ta yi bacci. A ƙarshen shi ya sa ta ya sumbace ta, shi ma haka bar shi ya ɗauke shi. Ummi ta leƙo ta gansu ta yi murmushi ta ce, "Allah ya raya min ko yarana." Minal ce ta fara farkawa, ta sa hannu tana shafa mishi fuska kamar a mafarki ya ji, ya buɗe ido ya sauke su a kanta. Murmushi ya ce, "My little sis, kin tashi?" Ta kafe shi da ido tana ɗaga kai. Tashi ya zaune ya zaunar da ita a kan cinyar shi yana shafa kanta da ya fara tsawo ga laushi da santsi.
Ɗaukar ta yayi suka nufi falo. Ummi na zaune tare da Sadiq, ta kalle su ta yi murmushi. "Tip da taya kenan," Sadiq ya faɗa. Ummi ta ce, "Ai sun wuce haka." Dariya Alamin ya nufi dining table, ya serving su ɗinsu abinci, ya shiga feeding ɗinta. "Minal, in dai ba Alamin ya baki abinci ba, baki ci." Sadiq ya ce ashe ya saba mata da haka. Ummi ta ce, "Haka ne." Alamin dai bai tanka musu ba, miskilancin shi ya tashi kenan. Washe gari weekend ne, wunin ranar Alamin na tare da Minal, wasanni suke tare. Ummi dariyar su kawai take jiyowa, hakan na faranta mata rai. Yaranta na cikin farin ciki, tana addu'ar Allah ya dawamar da su cikin farin ciki har ƙarshen rayuwarsu. Alamin na matuƙar son drawing, har littafi ne da shi na drawing, na zane, ya zana su cokali, kofi, mota da sauransu. Minal ta fara iya magana, da sunan Alamin ta fara, sai dai Lamin take cewa. Sunan ba ƙaramin daɗi yake mishi ba. Cikin gwarancinta take cewa, "Ya Lamin." A lokacin ta cika shekaru 2 aka sata a makarantar su Alamin. Ranar da za ta fara zuwa, Ummi ta mata wanka. Alamin ya ce shi zai shirya ta. Ummi ta so ta hana shi, ya kafe, ya shirya ta cikin sababbin uniform ɗinta, ya sa mata safa da takalmi. Uniform ɗin ba ƙaramin kyau suka mata ba. Ummi ta ce, "Inye yayanki ya shirya ki, kin yi kyau ko?" Ta sa dariya har da kyakyata, ta ji daɗi sosai. Alami ya ɗauke ta, "Ka sauke ta mana, ta taka da kanta." "A Ummi, bana so ta gaji." Ta yi murmushi tare da girgiza kai. A mota ma a cinyar shi ya ɗaura ta. Da aka isa makaranta, har ajin su ya kai ta. Ba tican ajin, ya tsaya gaban ajin ya ce, "Duk wanda ya taɓa ta sai na mishi dukan tsiya." Yana faɗar haka ya fice. Yara da tsoro sai suka dinga lallaɓa ta. Da aka tashi break, ya zo ajin su ya ɗauke ta, suka yi break tare, ya mayar da ita. After 5 years, bayan shekara 5, Minal ta ƙara girma da wayo. Yanzu shekarar ta 7. Idan tana magana kamar babba, kyanta ya ƙara fitowa, ga gashinta har gadon baya. Yarinya tana da farin jini sosai, duk wanda ya ganta sai ta shiga rashi. Iyaye, yayye da dangi duk sun shagwaba ta, uwa uba Alamin ya fi kowa shagwaba ta. Alamin ya ƙara girma da hankali, yanzu yana SS1. Acting yake kamar ɗan shekaru 20 ba 15 ba. Kyawun shi ya ƙara fitowa, idan ka gan shi zaka rantse da Allah ko zo bai sani da Hausa ba. Na ce ai ya haɗa jini da Larabawa ne, ha ha ha. Habib da Mujib sun tafi Cyprus karatu. Habib na cike da kewar Minal, burin shi idan ya gama karatu ya dawo da ta gama secondary a yi bikin su. Yana tsoron wani ya mishi ƙwace dan haɗaɗɗiyar baby zaya nan. Zaune yake a gadin yana jiran dawowar Minal daga gidan Dada. Yana bacci suka tafi tare da Umi. A guje ta faɗa jikinsa. Da suka dawo kuwa, a guje ta faɗa jikinsa tana faɗin, "Ya Lamin." Ya ce, "Na yi fushi tun da kika tafi kika bar ni." Ta ɓata rai kamar za ta kuka, ba ta ƙaunar ɓacin ransa ko kaɗan. Tana kama kunni ta ce, "I'm sorry, ya Lamin." Ummi ce ta ce, "Sai na je na gaishe da Dada fa." Ta ƙarasa da shagwaba tana turo baki. "Shikenan, na haƙura." Ya ɗauke ta ya ɗaura akan cinyar shi, ta fara dariya. Masu aikin gidan na ta faman aikin girke-girke. Minal ta ce, "Ummi, baki saki elder brother ɗinki da kuke waya ne za su dawo." Ta yi tsalle ta ce, "Ye Mubarak, tun last 2 years ya kamata ya gama. Ya samu matsala a makarantar da ya kammala kuma ya tsaya yin masters, yanzu ya zama medical doctor. Hafiz da Mahad ma sun kammala digiri da masters ɗinsu. Hafiz ya karanci computer engineering, Mahad software engineering. Ga doctor ga engineer kenan.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan a cikin wannan littafi da yake ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku, wato littafin Minal Walamin na marubuciya Ziyabo da ni tare da ni da nake karanto muku, wato Nabila Aliyu Tudun Wada, Nabila C Love Anti S&S, duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma ƙayatar da ku, wato tashar Zafafa Biyar TV. Ku dai kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo wato comment, domin ku muke masu sauraro.